محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku a irin wannan lokaci, wato wannan shiri mai suna Imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To kamar yadda aka sani dai, a yau ma tare da ni akwai babban bakon nan namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafarta malam, barkanku da zuwa. To insha Allah masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai a shakata da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kuma kamar yadda muka yi bayani cewa dai idan ba a manta ba, muna nan a cikin wannan hadisi dai da yake magana akan cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kuma idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani ta yadda ya ɗauko maganan mai wannan littafi na Fawakihud Dani Dawani. Na'am, ya ɗauko maganan da yake cewa ma'ana magana da duk wani aiki na sahabi ma'ana sunna ne. Kuma malam ya kawo mana bayani, ya kawo mana hadisai da suke nuna rashin ingancin hakan, cewa haka lallai ba daidai ba ne. To tambayan da muke da shi a yau, wanda insha Allah za mu je ga malam ya yi mana bayani, shin shine zai iya yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ce ya yi irin wannan magana na cewa ya bar mana Qur'ani da sunna ta su waɗannan khulafa'ir rashidin? Insha Allah tambayan da za mu je ga malam domin ya amsa mana ita kenan. Ga wata malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ji kamar yadda kai tambaya.
Na'am.
Wa Malam Shafi'u, babu shakka idan muka koma cikin tarihi da abin da ya wakana
Na'am.
a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake da rai Yake raye, ba zai yi a ce manzon Allah ya wannan zance ba.
raye kenan, na'am. Na'am. Sahih.
Sabili da lokacin da yake raye ma ya ce kad kathurat alayya al-kadhaba.
Sahih.
La faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu.
Minan.
Annabi na raye ya ga ana masa karya.
Subhanallah.
Na gaba shi.
Lallai kam.
To zai yi annabi ce zai bar muna wannan hadisi da yake gashi gabansa ana karya kan mai a ce ya fada kan bai fada ba.
Gaskiya.
Wannan na farko kenan. Sa'an nan na biyu, Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar muna hadisai, me yasa aka hana rubuta hadisi?
Rubuta su, sannan kuma aka ƙona wasu ma daga ciki.
To, sa'an nan kuma za mu zo mu ga cewa akwai hadisai da aka rawaito da wani an ce Annabi ya ce kada a rubuta, wani wo a rubuta.
Sosai.
Ya za mu hada wayannan ruwaya guda biyu? Suka ce wayanda za a hada su ne, Annabi wani zamanin ya hana, ya zo me ya halatta, ya ce ya ba da umarnin rubutawa.
Lallai akwai tanakudi al'amarin. Ya hana, da kuma ya ba da umarni.
Amma za mu zo mu gani cewa hatta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an hana mai rubuta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai kam.
Idan Annabi ya yi horo a rubuta, me yasa aka hana?
Gaskiya ne.
Hal ya kai masu rawaito hadisai ana musu bulala da ire-iren wayannan lamura, kuma sahabbai ne.
Sosai kam.
To kaga nan ne muke kiran al'umma, su malumma ya kamata su yi karatu ne, su yi tadabburi cikin mai abin da suke karantawa, kuma su gaya ma al'umma gaskiya.
Sosai kam. Gaskiya, na'am.
Sa'an nan su amawan mutane kuma ya zamana suna da hankali.
Sun sa hankali al'amarin.
Idan shi mai fadan baya da hankali, kai mai jin ya kamata mai zama mai kana da hankali, saboda wasu maganganu ba za yi a hada su ba.
Sosai. Wanda har kullum dama kukan yi bayani ku ce wasu abubuwan ba su buƙatan sai an kawo ma ruwaya ko kaza.
Kai da kanka kana da hankali za ka ga wannan abin ba zai yi ba.
Hankali kawai in ka gwada ka auna za ga ba zai yi ba. Lallai kam.
Akan haka za mu kawo hadisai da mai suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a rubuta hadisansa, da wannan suke cewa Annabi ya ce kada a rubuta, kawai sai dai Kur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in dai Kur'ani kawai za a rubuta, me yasa Allah ya ce muna wa ma atakum ar-rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul tarikum fikum thaqalain, kamar da suke cewa kitaballahi wa sunnati.
Subhanallah. Fakhuzuhu fantahu, na'am. Sahih. Wa sunnati, na'am.
Ya Annabi zai hana a rubuta sunnansa? Karshe za mu zo mu ga abin da yake ne, akwai abin da ake son a rufe ma al'umma, sai sa aka rikice, wani lokaci a ce Annabi ya ce a rubuta, wani lokaci a ce kada mai a rubuta.
Sahih.
Sabili da wanda suka zo baya suna neman su fahimci hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce ai ya ce kada a rubuta.
Kar a rubuta.
Ba da bacin lokaci ba, idan muka koma cikin kitab al-ilma
Al-imam, na'am.
na Qadi Iyad,
Iyad, na'am.
a shafi na 146
Na'am. Na'am.
za mu ga Qadi yake na'am,
Na'am. Malam, ko za ku ɗan ɗago abin nan ɗin saboda ya zama an haska shi, na'am.
gashi wannan al-ilma ila ma'rifati wusulin ruwaya wa taqyid as-sima.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Yake cewa an Yusuf an Abdullah bin Amr, wannan hadisi shahararren hadisi ce.
Na'am.
Qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi uridu hifdha.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Yace na kasance ina rubuta komai da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina son me in haddace wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yana duk abin da ya ji daga manzo ya haddace shi ya zama, na'am. Ya zama,
Wannan ilma kenan.
na'am.
Idan muka koma har yau cikin Mustadrak ala Sahihai,
Na'am.
Mustadrak ala Sahihai, juz'i na farko, shafi na 301.
Ala sahihai, na'am. Na'am.
Wannan bugu na Darul Ma'arifa Beirut.
Na'am.
Shi ya kawo ruwayan cikakka, yake cewa an Abdullahi bin Amr qal qalat li Quraish, Quraish me suka fada min, taktubu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kai ko me kaji manzon Allah yana fada me kana rubutawa.
Na'am. Ta so kana rubuta.
Wa inna ma huwa basharun, manzon Allah mutum ne, yaghdabu, wa inna ma huwa basharun yaghdabu kama yaghdabu al-bashar, yana hushi kamar yadda mai
Aji. Wato su suna ganin rubutawan da yake kuskure kenan.
kuskure ne. Ya za ko me kaji manzon Allah na fada ka ta rubutawa?
Subhanallah. Sai ka rubuta.
Manzon Allah kuma mutum ne kamar sauran mutane, yana hushi kamar yadda mutane ke hushi.
Aji.
Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa ali, Abdullah bin Amr sai ce sai na zo a gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, inna quraishan taqul, Quraisha me suke fada?
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Taktubu
Wannan bin Amr ko bin Umar?
bin Amr, Abdullah bin Amr,
Eh, na'am, insha Allah. Na'am.
Inna Quraishan taqulu taktubu an rasulillah wa inna ma huwa basharun yaghdabu kama yaghdabu al-bashar.
Sallallahu alaihi wa
Shi wannan Abdullahi bin Amr sai ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Quraishawa ke fada fa, cewa kai mutum ne kamar sauran mutane, kana hushi kamar yadda mutum ke hushi.
Suke cewa eh na'am. Ya za a yi? Eh.
Fa auma ali shafatai, sai manzon Allah ya nuni zuwa ga mai lebansa guda biyu.
Allah ya nuna. Allah
Faƙala, sai ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rinse da ubangijin da raina ke hannunsa, ma ya khruju mimma bainahuma illa haqq faktub.
Allah ke hannunsa. Allah.
Ba abin da zai fito mai tsakanin wannan lebo guda biyu sai gaskiya.
Kuma gashi Allah ta'ala dama a cikin Alkur'ani ya masa shaida.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyu yuha. Na'am.
Anan muke cewa ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ire-iren wayannan mutane da suke zamanin annabi sahabbai ne, tunda mun haka suke ganin ma'aiki cewa mutum ne kamar sauran mutane.
Alaihi wa sallam. Tun manzo na da rai ma kenan ake ƙoƙarin. Subhanallah.
Wannan muke gaya da al'umma karara, wannan asalin wahabiyanci kenan, akidan wahabiyanci asalin ta kenan.
Sosai kam.
Haka suke ga manzon Allah mutum ne kamar sauran mutane, yana hushi, kai me zaka komai ka ji manzon Allah na fada sai ka ta rubutawa.
Sosai. Subhanallah.
Da ya je gaya ma manzon Allah, wannan shi ke nuna cewa wayannan mutanen ba su san wane ne manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kam sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda manzon Allah bai ce eh ni mutum ne kamar mai sauran mutane ba, sai ce a'a, ya nuni ya ce abin da ka ji ya fito nan gaskiya ne, ai ban wasa.
Sauran mutane ba. Ba abin da zai fito. Gaskiya ne kawai.
Shi ke nuna mana cewa wayannan mutane ba san wane ne Muhammad ba sallallahu alaihi, kawai sun rayu da shi ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya kam.
Wannan mustadrak kenan.
Shi yasa muƙaddima da kawo mana ranar nan lalle ta yi fa'ida sosai wajen sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a san me zai iya fitowa daga bakin shi.
Eh, musan annabi, idan aka san manzan Allah to wayan a wannan Sunan Abi Dawud, alwa Sunan Abi Dawud,
Na'am. Na'am.
wannan na tahqiqin Albani, Sunan Abi Dawud shafi na 656
Jayyid. Na'am.
yake cewa babu kitabatul ilm. Shi ma ya rawaito an Yusuf bin Mahak an Abdullah bin Amr qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah uridu hifdhahu fanahatni Quraish.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada ka rubuta.
Subhanallah.
Ataktubu kulla shay'in tasma'uhu min rasulillah wa rasulullah basharun yatakallam fil ghadab war rida. Manzo Allah mutum ne yana zance cikin hushi cikin yadda.
Subhanallah.
Fa amsaktu anil kitab, sai me, sai na bar rubutun, sai na bar mai rubutun.
Subhanallah.
Fa amsaktu anil kitabati fa dhakartu zalika ila rasulillah, sai na ce ma manzon Allah ga abin da Quraishawa ke fada.
Na'am. Sallallahu alaihi. Ya ba shi labarin ga abin da suke.
Kuma wannan ya kamata nan al'umma da malum masu lura, wayannan mutane da suke hana shi kada ya rubuta ba ƙananan Quraishawa ba ne, manya ne.
Gaskiya kam.
In ba kaman ƙananan Quraishawa ne ba zai bari ba, yani manyan mutane ne suka kasance suna hana shi.
Lallai kam.
فأومى بإصبعه إلى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيدي ما يخرج منه إلا حق.
Sahih.
Ce ka rubuta dukkan abin da ka ji ya fito wannan baki mai albarka gaskiya ne.
Gaskiya ne kawai. Lallai kam.
Har wa yau
Musnad Imam Ahmad.
Musnad Ahmad bin Hanbal juzi'i na 11
Na'am.
a shafi na 75
Na'am.
shi ma ya rawaito an Abdullah bin Amr yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah uridu hifdhahu fanahatni Quraish.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Suka ce manzon Allah yatakallam fil ghadab war rida fa amsaktu anil kitaba.
Subhanallah.
Har wa yau musannaf,
Wato su irin fahimtar da su ma manzo kenan.
fahimtar da suka yi ma manzo kenan cewa mutum ne kamar sauran mutane,
Baya ga shi ga irin zaman da su da shi sun san ga yanda yake ga.
ga yanda Allah ke basa wayi baya haka suke ganin sa. Wannan musannaf da Ibn Abi Shayba, wannan tahqiq Muhammad Awama, mujalladi na 13,
Na'am.
shi ma ya rawaito wannan ruwaya yace an Abdullah ibn Amr qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa uridu hifdhahu fanahatni Quraish.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Suka ce kada ka rubuta,
Subhanallah. Subhanallah.
kada ka rubuta komai ka ji manzan Allah na fada kai rubutawa kake yi, mutum ne.
Na'am. Na'am.
Wannan tafsir Ibn Kathir
Kasir na'am.
Juzi'i na 6, wannan bugu Dar Maktabatul Hilal. Ibn Kathir da ya zo cikin Suratun Najm, inda yake tafsirin wama yantiqu anil hawa in huwa illa Wahyun yuha.
Na'am. Yantiqu anil hawa. Na'am. In huwa illa wahyun yuha.
Anan ya kawo wannan zancen, ya kawo wa qala Imamu Ahmad haddathana kaza an Abdullah bin Amr qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah uridu hifdhu fanahatni Quraish فقالوا إنك تكتب كل شيء تسمعه من رسول الله ورسول الله بشر يتكلم في الغضب، فأمسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله فقال اكتب فوالذي نفسي بيدي ما خرج مني إلا الحق.
Asma. Illa al-haq.
Kume ka ji na fada gaskiya ne.
Gaskiya ne kawai. Lallai kam.
Ibn Kathir ya ci gaba da zance yake cewa haddathana Abdullah bin Salih haddathana Layth an Ibn Ajlan an Zaid bin Aslam an Abi Salih an Abi Huraira an النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أخبرتكم أنه من عند الله فهو الذي لا شك فيه.
Na'am. Alaihi wa sallam.
هل يك إني كيتوا عن أبي سعيد عن أبي هريرة عن رسول الله أنه قال لا أقول إلا حقا. كم كجنا فدا ban wasa da wani kajinan.
Gaskiya ne kawai.
Qala ba'du ashabihi, sashi daga sahabban manzon Allah suka ce fa innaka tuda'ibuna ya Rasulullah, ce kana wasa da mu ne wani lokaci.
Suka ce na'am. Na'am.
Qala sai ya ce inni la aqulu illa haqqa, ban da wasa.
Ko ma menene ya fito kawai.
Ko menene kuka ji na fada ba ban da wasa ne cikin lamarina.
Lallai kam.
Wannan Ibn Kathir kenan. Wannan ruwa abin nan littattafan duka da muka sun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dukkan abin da aka ji ya fada a rubuta gaskiya ne.
Alaihi wa sallam. Gaskiya ne. Lallai kam. Lallai kam.
Sa'an nan akwai wasu ruwaye da suke ce manzon Allah ya ce wa kada a rubuta komai sai dai mai Qur'ani. Ba da bata wani lokaci ba. Wannan Jami'u Bayanil Ilm wa Fadlihi, talif Abi Umar Yusuf bin Abdul Barr.
Na'am. Fadli.
A juzi'i na farko,
Na'am.
shafi na 268, wannan bugu Daru Ibn Jauzi,
Na'am. Na'am.
yake cewa haddathana Abdul Waris akhbarana Qasim akhbarana Ahmad bin Zuhair yake cewa akhbarana Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala la taktubu anni shay'an siwa al-Qur'an
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ajib.
faman kataba anni shay'an siwa al-Qur'an falyamhu.
To kaga magana ana samun karo kenan magana.
Ya samu karo, yace isnaduhu sahih.
Subhanallah.
Yani kada wani ya rubuta mai wani abu koma bayan Qur'ani.
Sai Qur'ani kawai.
Duk wanda ya rubuta wani abu koma bayan Qur'ani to ya goge wannan abin.
Ya goge.
Malam, ya zaka zo ka ci annabi ya bar ma Qur'ani da sunna? Qur'ani dai ga Qur'ani, to ina sunnan?
Lallai kam. Lallai kam. Gashi yadda muga ta cika da wannan abubuwa, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Bayan haka wannan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, juzi'i na 17, wannan bugu Risalar Alamiya, shafi na 149, an Abi Sa'id al-Khudri قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكتبوا عني شيئا إلا القرآن من كتب عني شيئا سوى القرآن فليمحو.
Ahmad, na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Ajib. Ajib. Falyam.
هل هو يو cikin wannan juzi'i na 17, a shafi 152 kuma la taktubu anni shay'an faman kataba anni shay'an falyamhuhu.
Na'am. Falyam.
Kada ku rubuta komi.
Komai. Wanda ma ya rubuta ma ya goge.
Dukkan wani ya goge. Har wa yau a shafi kuma 443, عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه قال لا تكتبوا عني شيئا إلا القرآن فمن كتب عني شيئا فليمحه.
Na'am. Alaihi wa sallam. Nan dai an samu karo a maganganu.
An samu karo kenan.
Lallai kam.
Wancan hadisi sahihi ne na Abdullah bin Amr.
Wannan ma an ce sa. Na'am.
Hal wa yau wannan Sahih Muslim.
Sahih Muslim, na'am.
Sahih Muslim Juzi'i na farko ko juzi'i na biyu, afwan.
Na'am.
Na'am. Shafi wannan bugu na Daru Tiba au Taiba, shafi na 366.
Na'am. Na'am.
Yake cewa na Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Qur'an falyamhuhu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kada ku rubuta komi. Abin tambaya ne, ya za mu yi mu hada wayannan ruwaya guda biyu?
Maganganu ga su.
Gashi wancan dai Quraishawa su suka kasance suna hani, ba manzan Allah ba.
Suna hani, manzo Allah kuma ya ce lallai a rubuta duk abin da aji.
Da aka zo aka ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin aw taraktu fikum kitaballahi wa sunnati.
Shi wa sunnati, na'am.
To ya za a yi a ce manzan Allah ya bar sunna kan kuma ya ce kada a rubuta?
Gaskiya kam.
To ga wancan ruwayoyin a rubuta, ga wannan kada a rubuta.
Ga kuma nan
Sai malumma suka ce, suka yi bayani yadda za a hada wayannan ruwayoyi. Wani zamani ne manzan Allah ya hana, sa'an na ya zo mai ya halatta, ya umarni mai rubuta ruwaya.
ya yi umarni kuma da
Babu laifi idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan. In muka koma cikin tarihi, za ka ga suwa suka kasance mai suna hana rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da suke ga manzon Allah mutum ne kaman su, yana hushi yana yadda.
rubutawa kaman su. Yana kuma yadda.
Akan hakan ka same shi lokacin da ya hushi kada ka rubuta komi, to lokacin da yake cikin yadda fa. Hal ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka san wane ne manzon Allah, kawai manzon Allah yana magana haka ko don ya
Wanda Allah ta'ala yake ce maka shi wa innaka ala khuluqin azim.
khulqin azim. A nan al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan wannan shefida da muka yi, akwai abin da ya faru cikin tarihi da yake dukkan malami in dai ya san alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya karanta wannan waƙi'a da ya faru gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, aƙalli abin da zai fada ne shine ya ce ba yi ladabi a nan ba.
Lallai kam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Aƙalli abin da zai fada ya ce ba yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ladabi ba.
Lallai kam. Ladabi ba.
Amma abin da mai al'umma annabi aka jarabce su da shi shine mai ba su san annabin ba. Sai kaga ana maganan sahabbai sahabbai sahabbai, an doki sahabban ma an rufe annabin da su,
Sosai kam. Wurin kwarzanta su sai zamto an rufe manzon ma.
an rufe annabi saboda a kare wani sahabin sai a cima manzan Allah zarafi, kamar yadda mai wancan sati muka gani, saboda a kare Mu'awiya aka cima manzan Allah zarafi, cewa manzan Allah yana magana haka kawai ya sine ma mutum, ya zagi mutum kan me shi bai da haƙƙi, sa'an nan sai ya ce wai shi da ubangijinsa mai sun yi sharati cewa idan ya zagi mutum ba da haƙƙi ba, ubangijin Allah mai masa gafara.
Sosai kam. Sosai. Sosai kam. Yana magana ba. Sun yi sharaɗi na ba a kan bisa ga haƙƙinsa.
Wani annabi kenan.
Subhanallah.
Duka dai saboda a kare mai Mu'awiya, saboda addu'an da annabi ya yi kan Mu'awiya, kuma addu'an ta ya ce Mu'awiya, sai sa dole sai aka kawo wannan shefida.
Eh, na'am. Don a kare shi.
Ka san wannan addu'an ma da yi, ko da yake addu'an ta kama Mu'awiya, amma annabi yana yi zance haka kawai.
Na'am.
Akwai abin da ya wakana a ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan abin kamar yadda Ibn Abbas in ya tuna da wannan zance yake kuka, babu shakka shi ya kama al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam cikas da matsalan da suke cike halwa yau.
Ma'ana duk wannan abu da ake ciki irin kan ma'ana wannan yanayi da al'umma ta tsinci kanta.
Sabili da me, ko da yake ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, na'am,
To insha Allah, na'am, to insha Allah malam, kafin mu je ga abun nan dai saboda mun zo wata kan gaba insha Allah za mu je. To insha Allah masu kallon mu da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri kuma ana jin bayani da malam yake yi mana dangane da ita yanda wannan sunna, ma'ana sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ta samu kanta a ciki. To insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci sai a kasance tare da mu insha Allah.